تبصرنا بدربي تخط الحق نهجا له نمضي بركبي. أخوتنا لربي تبصرنا بدربي تخط الحق نهجا له نمضي بركبي. عقدناها أخوة.
Yau ita ce rana ta farko da nake halartar taro irin wannan wanda ya haɗa iyayenmu mata, ƙungiyoyi masu da'awa da kuma mu ɗaiɗaikunmu waɗanda kusan abu guda ya haɗa mu da ku. An sha gayyata ta irin wannan taro, Allah bai nufa na halatta ba sai yau. Amma ina tunawa na shekaran da ya gabata a Zamfara, har an bani topic da ya kamata in yi magana a kai, na tura Malam Abubakar Abdulsalam Baban Gwale, ina nan a nan. Ina tsammani daga wancan taron da ya lecture ya sa nan ma aka nemo shi. Saboda haka ina muku fatan alkhairi, Allah ya sanya albarka mai yawa cikin wannan taro. Kuma na taho muku tare da sakataren ƙungiyar mu ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta tarayyar Najeriya, Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe, tare da mu, wanda na san da kun san za ku gan shi watakila da an ba shi wani abu da zai ce wani abu, amma ya muku bazata. Saboda haka na san a irin wannan taron, lokacin da ba a tsammanin sa shi haka yake, lokacin da kuka neme shi sai ku rasa, lokacin da ba ku tsammanin shi sai ku gan shi. To saboda haka da kuma sauran 'yan uwa da muka samu a nan, Sheikh Dr. Suleiman, na ga shi babban baƙonmu mai gabatar da wa'azi ya zo da wani shahararren malami shi ma wanda duk ke bin Sunna TV zai gan shi, Malam Jabir. Malam Jabir yana nan yana London, ana ta ƙara karatu da sauransu. Saboda haka yau taron ya haɗa abubuwa ta ko'ina, wanda ke bin mu a Sunna TV zai ga Malam Jabir ko? Saboda haka shi ma kusan wato taron an tsinci dame a kale da yawa, amma da shike taro ya yi taro, kuma da safe an yi ta gabatar da wato lakcoci. Saboda haka ba sai mun yi dogon bayani akan Dr. Mansur Ibrahim Sokoto ba. Dr. Mansur kowa ya san shi, malami ne na addinin Musulunci, kuma cikin jagorori masu ƙoƙarin yaɗa sunna a nahiyar mu ta Afirka, ba a Najeriya kawai ba. Kuma ɗaya daga cikin waɗanda da an gansu za a ce to ga dodon Shi'a da irin aƙidun Shi'a, miyagun aƙidodi. Malam Dr. Mansur yana cikin waɗanda suka yi ruwa suka yi tsaki suka hana Shi'a sakewa da irin auren mutu'a da abin da ya kama da haka na aƙidunsu miyagu. Dr. Mansur, muna addu'a Allah ya saka da alkhairi. Ban manta ba wani taronmu da muka yi da shi a Bauchi, wanda ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta shirya akan aƙida mummuna irin na 'yan Boko Haramun kafin Boko Haramun ɗin ta bayyana. Sai aka dace a lokacin ma ni ne chairman ɗin wannan zama, kuma shine mai gabatar da lecture ɗin. A lokacin da aka yi wannan lecture ya fito mana da aƙidu na 'yan Boko Haramun da irin abubuwa da suke kai, kuma an ja hankalin gwamnati da jami'an tsaro kan irin abubuwa da suke ciki. Ina ji bayan wannan lecture bai wuce da wata guda ba, wayannan miyagun aƙidu suka samu bayyana a Najeriya, aka yi ta yin abubuwa da makamantansu. Saboda haka jami'an tsaro sun san mu, sun san kuma irin aƙidunmu, sun san irin karantarwar da muke yi, kuma karantarwarmu na sunna yana taimakawa zaman lafiyan ƙasa baki ɗaya. Saboda haka muna addu'a wannan lecture da dokta zai gabatar, Allah ya sa albarka mai yawa ciki. Zai magana akan ainihin wato yadda da'awa ke kaiwa ga cin nasara.
Mata su ma suna da daman da za su iya ba da gudumawa wurin da'awa. Kuma wannan al'umma tamu ta Annabi Muhammad sallallahu shi yasa ta zamanto mafi alkhairin al'umma. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Mu ne mafi alkhairin al'umma. Sayyidina Umar ke cewa ayan bai fasaruwa sai an fasara da na ƙarshe. Abin da yasa muka zamanto mafiya alkhairin al'umma saboda ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Muna umarni da aiki mai kyau, muna hani da mummunan aiki, shi ya qualifying ɗinmu muka zamanto khairu ummatin. Kenan a sai kenan kaga duk al'umman da ta ajiye wa'azi da karantarwa to bata zamanto mafi alkhairin al'umma ba. Kuma sannan al'ummar mu maza da mata dole a samu masu umarni da Allah ya ce Annabi ya ce, masu hani da irin abin da Allah ya hana kuma Annabi ya hana. Al'ummomi magabata Allah ya la'anci wasu al'umma saboda ba sa da'awa. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'il ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu labi'sa ma kanu yaf'alun. Sun kasance ba su umarni da aiki mai kyau, ba su hani da mummunan aiki, shi yasa Allah ya la'ance su. Allah la'anci bani Isra'ila ta harshen Annabi Isa da Annabi Dawud alaihi salam. Idan ana aikata mummunan aiki suna wurin ba su iya hanawa, musamman ma in manya ke yi. Shi yasa duk al'ummar da ana mummunan aiki ba a hanawa, to al'ummar ta kusa ta halaka. Kuma manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wato babu wani babba babu ƙarami, duk mutumin da ya laifi hukunta shi ake yi. Duk ƙasan da za ta zauna lafiya to sai ta bi dokar Allah. Ko dokokin ƙasa in kuka ce ga dokokin da kuke so, to in aka keɓe aka ce wasu ne banda wasu, to ba a zama lafiya. Shi yasa in ana son ƙasa ta zauna lafiya ta yi albarka, to farko tukunna a bawa Allah hakkinsa. In aka bawa Allah hakki, to sai Allah ya sanya ƙasan ta zauna lafiya. Muna roƙon Allah yadda muka yi ta'addoyi Allah ya kawo mana canji a Najeriya. Allah ya kawo mana canji, mun samu shugabanni na ƙwarai, muna addu'a Allah ya riƙa musu. Sannan sai mun canja kuma sai mun yi ta musu addu'a. Idan mun tsaya mun keɓe addu'o'i mun roƙi Allah, mun ce Allah ya riƙe hannunsu zuwa ga alkhairi, to za a dace in Allah ya da mu ci gaba da addu'a, kar mu bar su haka. Sannan kuma babu shakka dagewa da addu'o'i da bawa Allah haƙƙi zai sa gwamnatin ta yi albarka, ƙasa ta zauna lafiya, wayannan abubuwa na rashin zaman lafiya duk zaman lafiya ya dawo. Qur'ani ya ce falyabudu rabb hadhal bait alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Saboda haka muna son mu samu kwanciyar hankali, arziki da wadata, to sai mun koma zuwa ga Allah. Saboda haka zan gabatar mana da dokta don ya gabatar mana da wannan lecture. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi jagora, Allah ya haska mishi, Allah ya taimaka mishi, ya bashi ikon isar da saƙon da Allah subhanahu wa ta'ala da manzon Allah suke so a isar ta hanyar da ya dace, kuma Allah ya ba mu ikon aiki da abin da zai karantar da mu. Akramakumullah, tafaddal.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، shugabanni na da'awar musulunci a wannan ƙasa maza da mata da Allah ya tara mu a wannan ɗaki a wannan birnin tarayya Abuja a wannan yammaci na 24 ga watan Sha'ban shekara ta 1436, inda muka taro domin taya iyaye mata masu da'awar musulunci a wannan ƙasa taron su na 10 na bita domin gano makamar da'awa da yadda ya kamata a yi ta. Ina miƙa gaisuwar musulunci gare ku gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A gaskiya da kuka aika mini goron gayyata ban yi tsammanin tsaka za ku sani ba, wadda Bahaushe ke ce mai wuya. Ga shugabannin da'awar gaba ɗaya na ƙasa baki ɗaya, ga kuma ƙannena irin su Baban Awwab, irin su Dr. Rabi'u, irin su Malam Jabir da sauransu.
Saboda haka sama da ƙasa duk inda na duba kun ga ina cikin me kenan? Ina cikin tsaka, amma dai ina fata wannan mai ƙaramin hatsari ce. Domin amfanin kasancewar suna nan shine ce abin da zan faɗa zai zamo yana da shaida. A ilimin fiƙihu malamai sukan ce akwai ijma sukuti. Ijma'i shine duk malamai su haɗu akan mas'ala. Amma idan mutum ɗaya ya yi magana saura suka yi shiru, ya zama me? Ya zama ijma'i. Haka abin da zan faɗa muku a nan, idan akwai gyara za mu ji daga malamai, idan kuma kuka ji shiru to za mu ɗauka cewa kenan Allah ya mana dace mun yi sawaba. Ya Allah ka ɗora mu akan sawaba. Abin da aka nemi magana a kansa shine manhajar gudanar da ƙungiyoyin addinin musulunci. Babu shakka da'awa, kira zuwa ga musulunci, kira zuwa ga Allah shine babban aikin annabawan Allah. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Kowace al'umma sai da Allah ya tashi jekada na musamman ya aike shi wurin su domin su karantar da su Allah da abin da Allah yake so da yadda Allah yake so a bauta masa. Kuma Allah tabaraka ta'ala ya gwada mana cewa ba wani abin da za ka yi a rayuwarka wanda yake da matsayi da falala da daraja a gurin Allah wanda ya fi ka dage akan da'awar musulunci. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Ku ja layi ƙarƙashin waɗannan faƙarori guda uku. Da'a ila Allah, wa'azi kenan. Wa amila salihan, gyaran kanka kenan. Wa qala innani minal muslimin, tsayawa akan layin musulunci baka tsallake ba. Wani muhimmin abin da masu nazari ke lura da shi shine cewa akwai ƙarancin mata a fagen da'awa a wannan zamani. Ba a wannan zamani kawai ba, a mafi yawan lokuta akan samu ƙarancin mata masu da'awa. Wannan ba zai rasa alaƙa da abubuwa da dama ba. Tun da farko dai mun ce masu da'awa wakilan waye? Annabawa. Maza ne ko mata? Dukkansu maza ne gaba ɗaya. To amma kuma ai suna da almajirai mata masu ɗimbin yawa waɗanda suka taya su aiki. Akwai har waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓo masu satifiket ɗin aljanna akan gudunmuwarsu ta da'awa ya hannunta musu, ko babu su? Ƙila idan nace ku ƙirga min wasu daga cikinsu za ku iya. To amma yanayin mace na jin tsoro, na jin nauyi, na ƙarancin ko kuma rashin iya kasada da takaituwar da muke wajen karantar da mata, bisa galibi in mace ta yi karatu za ta tsaya ga farlo aini ne kawai, ba ta cika yin karatu mai zurfi da za ta iya isar da saƙon Allah ba. Waɗanda suka yi karatun kuma akwai ƙarancin horar da su akan sha'anin da'awa. Na yi farin ciki ina wannan magana, shugabannin da'awar suna na ƙasar nan suna nan. Akwai buƙatar a fito da wani tsayayyen tsari na tarbiyyantar da mata masu ilimi akan da'awa. Ba dukkan mai ilimi da yake iya isar da saƙo ba. Sannan ɗabi'ar mata, akwai wahala ki haɗa hidiman miji da ta 'ya'ya da ta gida da ta mai gida da ta al'umma duk lokaci guda. Amma duk da haka a kowane zamani Allah yakan fitar da wasu mataye fitattu waɗanda za su yi aikin da'awa a wannan zamani ku ne. Saboda haka nake gani ya kamata ku gode ma Allah akan samun wannan dama, ku gode ma Allah akan wannan falala, sannan ku gode ma mazajenku akan baku wannan dama da suka yi. Kuma ku ɗauki wannan dama a matsayin ƙofar ku ta shiga aljanna. Aljanna ƙofofi da yawa gare ta. Lokacin da wani malami ya aike ma ɗan uwansa saƙo cewa kai ka zauna da'awa kawai kake kana karantarwa, baka kula da kanka ba, ka kula da al'umma. Shi kuma zahidi ne, abidi ne, kashe dare yake yana sallah, kashe dare yake yana karatun Qur'ani, yana kuka akan zunubansa. Sai ce kai ma ka dawo ka yi wannan. Wanda aka aika ma wasiƙar shine Imamu Malik rahmatullahi ta'ala alaihi. Amsar da ya bayar ita ce, ya ce amma ba'ad fa inna Allah azza wa jalla qad qasama al-a'mal Kama qasama al-arzaq. Yace ina so ka sani Allah ya raba aiki kamar yadda ya raba arziki. Kowa da abin da Allah ya ɗiba masa. Yace fa rubba rajulin futiha lahu fi salah wa lam yuftah lahu fi sawm wa rubba rajulin futiha lahu fi sadaqa wa ma azunnu alladhi anta alayhi bi khairin mimma ana alayhi wa arju an yakuna kilana ala khairin wa bir. Yace ka sani da yawa wanda Allah zai bashi ikon yawan sallah amma bai bashi kuzari yin azumi ba. Da yawa wanda Allah zai buɗe masa ƙofar sadaka amma wasu ƙofofin alkhairi bai buɗe masa ba. Yace ni ƙofar da'awa Allah ya buɗe min, kuma ina ganin bata karanci akan taka ƙofa ta ibada ba. Fatar nake da ni da kai muna kan ƙofa, kowanne mu zai shiga. Muna laluben asali na kafa ƙungiya a addini, dole ne mu duba cikin Alƙur'ani. Wannan yana da tushe. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Ku taimaki juna akan ayyukan da'a da tsoron Allah, kada ku taimaki juna akan ayyukan sabo da ta'addanci. Kenan wannan ya nuna dukkan ayyukan alkhairi waɗanda ana samun lada gare su daidai ne mu haɗu mu yi su. Idan muka haɗu mun yi mai kenan? Mun yi ƙungiya. Idan muna maganar ƙungiya ta da'awa, ita ma tana da asali cikin Alƙur'ani. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa waltakum minkum umma, lalle ne ku dunkule ku zamo al'umma. Al'umman nan da take me? Yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Lalle ku dunkule ku zamo al'umma wadda take kira zuwa ga alkhairi, tana umarni da abin da shari'a ta sani, tana hana abin da shari'a ba ta yadda da shi ba. Akwai hadisai da dama da ke ƙarfafa sha'anin a haɗu a yi aiki na addini, kamar hadisin Imamu Tirmidhi wanda Malam Albani ya inganta shi, inda sallallahu alaihi wasallam ke cewa yadullahi ma'al jama'a. Duk inda jama'a suka haɗu, hannun Allah yana tare da su. Ma'ana idan kun haɗu za ku yi aiki, Allah zai sa masa albarka, Allah zai kawo agajinsa, Allah zai ba ku taimako, Allah zai ba ku nasara. Kenan aikin da za mu yi a tare ya fi wanda za mu yi a ɗaiɗaiku. A wani hadisi na Imamun Nasa'i wanda shi ba Malam Albani ya kyautata shi, sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bil jama'a fa inna ma ya'kulu dhi'bul qasiya. Ku taru ku zamo al'umma, ku zamo jama'a, ku zamo abu guda. Daman kerkeci ko kura tana cin akuyar da ta ware ne. Idan muna tare muna da security, idan muna tare muna tare da nasara, amma idan muka rarraba babu nasara. A wani hadisi ne Imam Tirmidhi sallallahu alaihi wasallam ke ce ash-shaytanu ma'al wahid wa huwa min al-ithnain ab'ad. Idan shi ya samu mutum guda sai ya laƙe masa, da kun zama ku biyu sai ya ƙara gudu, in kuka ƙara yawa zai ƙara nisantar ku. Saboda me? Saboda idan wani ɗaya daga cikin ku yayi kuskure, saura sai su yi masa saiti. A cikin tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai abin da yake ƙarfafa mas'alan ƙungiya ta addini ko ƙungiya ta taimako ko ƙungiya ta agaji ko ƙungiya ta kowane irin aiki na alkhairi. Akwai wani kwamiti da ake kira Hilful Fudul, wanda wasu fadl da fadl da fadl da fadl suka haɗu, sunayensu suka yi kama, sai aka samu shi Hilful Fudul. A zamanin jahiliya ne, kafin annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da yake matashinsa majiyi ƙarfi, wata hadisa ta faru. Asi ɗan Wa'il ya ci bashin wani baƙo. Asi basarake ne, sannan ƙaƙƙarfan mutum ne, yana da security, yana da bodyguard. Ya ci bashin ko ya ɗauki kayan wani baƙo, ya sayi hajar sai ya ƙi biyansa. Da baƙo ya zo ya biya, ya ce idan kana da ƙarfi ka zo ka ɗiba, in kuma kana da wani uban da ya isa ya ƙwata maka sai ka je ka gaya masa. Wannan baƙo la haula lahu wala quwwa, bai da mataimaki sai Allah. Saboda haka ya koma gindin Ka'aba ya ƙwala kuwa, ya ce jama'a wa zai taimake ni, an zalunce ni. Gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babban gida ne, gida ne na 'yan arziki, 'yan usuli. In ko karanta tarihinsa za ku isko da iyayensa da kakanninsa da baffanninsa da gwaggwanninsa, 'yan kirki ne, jikokin mutanen kirki. To wani daga cikin babanninsa, ina nufin baffanninsa, Zubair ibn Abdul Muttalib, ɗan uwan mahaifinsa, sai wannan maganar ta kama shi nan take. Sai ya kira taro a gidan wani bawan Allah ana ce mishi Abdullahi ibn Jud'an. Ya zaɓi ɗaiɗaikun mutane wanda yake ganin mutanen kirki ne, ya ce mu zo mu kafa ƙungiya. Wannan taron an yi shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma a wannan ranar suka je suka matsi Asi ɗan Wa'ilu, suka karɓo dukiyar wannan bawan Allah suka hannunta masa. Kuma suka yi shaidar sun kafa ƙungiyar agaji, suka ce duk wanda aka zalunta a Makka, ɗan gari ne ko baƙo, ya zo za mu taimake shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan zuwan musulunci yake cewa an kira ni zuwa kwamiti na gidan Abdullahi ibn Jud'an, yana nufin Hilful Fudul a zamanin jahiliya. Ya ce da an kira ni irinsa a musulunci zan karɓa. Wannan ya nuna me? Ya nuna duk lokacin da aiki ya kasance na ƙwarai wanda shari'a ta san shi, ta yarda da shi, aka yi ƙungiya ta al'umma masu yin sa, ya halalta a haɗa kai da shi. Kafa ƙungiyoyi a tarihin musulunci daɗaɗɗen abu ne. Zamanin khalifancin Umayyawa da Abbasiyawa an yi wasu ƙungiyoyin sa kai a Baghdad waɗanda ake kira futuwa. A lokacin idan ka je Dimashq, birnin Sham, za ka tarar da wannan ƙungiyoyin, ana kiransu a hadas. Matasa ne zalla 'yan sa kai, suke share gari, suke gina rijiyoyi, suke tallafawa maras lafiya, suke kula da marayu, suke taimakon zawarawa. Duk wanda yake da buƙata a wurin wayannan ƙungiyoyin yake zuwa. Amma dai ƙungiyoyin addini ba su faɗaɗa suka yawaita a daular musulunci ba sai bayan da aka rasa gwamnatin musulunci ta ƙarshe, ita ce daular Usmaniyya. Musulmi suna da gata a lokacin da suna da gwamnati, amma lokacin da gwamnatin musulunci ta ƙasar Turkiyya, wacce dukkan gwamnatocin musulunci na duniya suna ƙarƙashinta, lokacin da ta faɗi, to shikenan sai aka zo mu musulunci ta ko'ina, sai zama baya da gata. Ga 'yan orientalist a wannan gefe, ga missionaries, ga wato colonialism ake ce mashi, mulkin mallaka. Musulmi ta ko'ina an kewaye su, an shigo har cikin gidajenmu, ana ba da Bible kyauta, ana raba magani, ana raba abinci. Wannan sai sa musulmi suka yawaita ƙungiyoyi domin tunkarar wannan ƙalubale da yake a gabansu. Daga wannan bayani da na yi, muna iya fahimta cewa daga nassin Ƙur'ani da nassin hadisi da tarihin musulunci, kafa ƙungiya a musulunci abu ne wato lafiyayye, abu ne mai nuna ci gaba, abu ne kuma wato wanda ainihin ana da buƙatarsa. Amma fa ƙungiyoyi sukan haɗu da matsaloli. Daga cikin manya-manyan matsalolin da ƙungiyoyi ke haɗuwa da su akwai matsalar ƙungiyanci. Ba ƙungiyar ce matsala ba kenan. Menene matsala? To menene ƙungiyanci? Shine ta'assubanci da ƙin gaskiya, matuƙar ba daga cikinmu ta fito ba, da rashin kuzari da himma wajen kowane aiki in ba na wannan ƙungiya ba. Kowane musulmi ba ka haɗa kai da shi sai wanda yake cikin ƙungiyarka, to wannan babbar matsala ce. Akwai shigar wanda ba su dace ba a cikin aiki. A ƙungiya wani zai zo ya iya magana, ya iya daɗin baki, watakila ma yana iya jannasi kai tsaye, sai a ɗora masa aikin da ba nasa ba, a ɗora masa nauyin al'umma, sai nauyin ya yi masa nauyi, sai ya dankare, sai ya kasa isarwa. Shi yasa muke cewa akwai hatsari ga shugabancin 'yan mimbari. Kun san 'yan mimbari wanda kawai sun iya magana amma ba su da zurfin ilimi. Sai da Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu an yana ce ma sahabbai, innakum lafi zamanin kathirun ulama'u qalilun khutaba'u, wa sayati ala nasi zamanun kathirun khutaba'u qalilun ulama'u. Kuna wani zamani wanda masu magana ba su da yawa, amma malamai suna da yawan gaske. Ma'ana inda za a binciki ilimi wuri da yawa za a same shi, amma magana kalilan ke magana. Ya ce lokaci wanda zai zo za a cika duniya da surutu, amma cikin masu surutun nan masu ilimi kalilan ne. Kana gane wannan in kana kama tashoshin rediyo, kana jin karatuka iri-iri, musamman irin lokacin da muka tasamma na watan azumi.
Daga cikin matsalolin da ƙungiyoyi kan gamu da su, musamman irin ƙungiyoyin mata, shine yin wasa da dokokin shari'a da sunan da'awa. Ita tana ganin tunda mai da'awa ce, dokokin shari'a akwai wanda za su faɗi a kanta, saboda haka ita hijabi na shari'a bai zame mata wajibi ba. Kuma ita tunda mai da'awa ce, tana da damar ta hulɗa da kowane irin namiji, maharami da wanda ba maharami ba. Sannan kuma tana iya keɓanta da kowa, tana iya tafiya wuni da kwana ko kwana 3 ko sati ɗaya da sunan da'awa, wanda waɗannan dokoki da shari'a ta tsara babu exemption a cikinsu, da mai da'awa da wanda baya da'awa, dokokin addini gaba ɗaya wajibi ne. Iyaye mata, idan ana maganar ƙungiya kowace ce, ana so a kafa ta, ana so ta biya buƙata, kwalliyarta ta biya kuɗin sabulu, to akwai turaku guda huɗu da ya wajaba a ɗora ta a kansu. Abu na farko, yana da kyau ya zan akwai masu tsara ƙungiyar, ma'ana masu yi mata tunani, think tank, wanda za su ce ga manhajarmu, ga manufarmu, ga hanyoyin da muke cimma wannan manufa, ga baramij, wato ainihin programs waɗanda za mu yi domin manufar nan tamu ta cika. Kuma waɗannan dole ne su zamo wato sun san abin da suke a fagen da'awa. Sannan turke na biyu, yanzu akwai masu gudanar da da'awar, waɗanda suke aiwatarwa, suke ɗabbaka abin da aka tsara. Na uku, ya za akwai masu bita da sa ido. Sannan na huɗu, ya zan akwai masu tallatawa. Idan muka zo dangane da matsalar tsari, yana daga cikin manya-manyan matsalolin da muke fama da su shine rashin tsari a ƙungiyoyin addini. Idan kuka je ƙasashen da suka ci gaba, na musulunci ko ba na musulunci ba, kowace ƙungiya tana da ahdaf qariba da ahdaf ba'ida, qaribatul mada da ba'idatul mada. Ma'ana suna da long term plan, suna da short term plan. Me za mu yi a wannan shekara ta 1436? Me za mu yi daga 1436 zuwa 1440? Idan wannan ƙungiya tana taronta na shekara 10 ne a yau, ya kamata a ce ta san to ina muka cimma daga sanda muka fara zuwa nan, manufofi nawa muka samar, shekara 10 masu zuwa me muke fatar mu cimma? Idan muna son mu cin masa, waɗanne hanyoyi za mu bi don mu cin masa? Me muke buƙata wanda zai taimaka mana? Suwa da suwa ne za su taimaka mana? Ya zamanto akwai isasshen tsari wadatacce wanda a kansa ake tafiya. Daga cikin babbar matsalar da ke kawo mana cikas wajen sha'anin tsari a da'awa shine yanayin sa kai cikin aikin da'awa. Abinda nake nufi, wanda ya ga dama ya zo shine za a yi da shi. Whoever comes is the best. Wanda ya kawo kansa shine za a yi da shi. Ma'ana ba sai ƙwararre ba, ba sai wanda yake da cikakkiyar himma da kyakkyawan manufa ba, kowa na iya zuwa ya sa kansa. To wannan babban matsala ce. Idan muka zo ga matsalan gudanarwa, so da yawa mukan gaba da matsaloli na shugabanci. Kamar yadda na faɗa ɗazu, wanda kawai takardar shaidarsa ta isa, ko kuma ya iya tashi cikin mutane ya yi magana, shi kenan sai a ga ya cancanta. Sai ka ga an sa shugaba mai kallon baya ba mai kallon gaba ba. Kun san shugaba mai idon baya? Shi ne wanda a kullum yawan jama'a yake nema, zai duba an taru, ba duba yake ina muka tasar ma ba, ba duba yake wace manufa muka cimma ba, ba duba yake yi menene kalubalen da yake a gabanmu ba. Wannan shugabancin su yana da hatsari. Wannan shi yasa a kasidar da na rubuta, ina fatar an buga an baku, na kawo siffofin jagora na ƙungiya. Kowace ƙungiya ta addinin musulunci yana da kyau jagoranta ko jagororinta su sifaitu da waɗannan sifofi. Shi yasa zan karanta muku su a kai tsaye. Na farko, dole ne shugaba ya zama mai cikakkiyar basira da hangen nesa da zurfin tunani, don da haka ne kawai yake iya jagorantar jama'a zuwa ga nasara. Na biyu, ya zama wanda ya gamsu ne da manufofin ƙungiya, ba bare ba ne a cikinta, ba baƙo ba ne, ba shiga sharu ba shanu yake yi ba. Ma'ana ba bagobiri ne zai zo yi sharun ba. Allah jikin malam, bagobiri ai bai iya sharu ba ko? Idan bagobiri ya shigo sharu ɓanna za a yi.
Domin zai sha duka sosai. Oh, ba Fulatani ko Alaji kan balla. Yawwa. Ya zamanto wanda ya iya zamantakewa da hulɗa da jama'a kuma yana darajanta mutane. Shi yasa Allah ta'ala ke ce ma annabinsa, fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Shugaba idan ya kasance bai iya ta'amuli da mutane ba, to yanzu nan ana watsewa a bar shi. Sannan ya zama mai buɗe ƙofar sauraron jama'a da ra'ayoyinsu, ya zan kuma ya san makamar warware saɓani. Idan rikici ya faru tsakanin wance da wance, ita shugaba da an zo gurinta ya kamata zan mai basira da tana iya warware wannan saɓani. Ya zama mai lafiyar jiki, ya zama mai haƙuri. Idan ba lafiya ba a iya tafi da al'amari. Idan ba haƙuri to nan take lamari zai watse. Domin duk inda ka tara mutum 5 zuwa 10, abin da ya fi haka, to dole ne sai ɗabi'unsu sun bambanta, kamar yadda yatsun kowa ya bambanta, haka ɗabi'u suka bambanta. To idan ba haƙuri sai a yi ta samun matsala. Dole ne ya zama mai kamun kai, musamman ga sha'anin da'awa ta mata, ta zama mace mai tsare mutuncin kanta, ta zama kuma mai kamun kai daga abin da ba nata ba. Sannan shugaba ya zama mai tawali'u, mai ƙanƙan da kai wanda bai ɗauki kansa kowa ba, ya zama mai karɓar shawara, mai himma da jajircewa, mai adalci da riƙon amana, mai ƙarancin kwaɗayi. Duk waɗannan sifofin da na kawo muku malamai sun kawo su, kuna iya koma ga littafin Diya'us Sultan fi ma lahum wa alaihim na Sheikh Abdullahi Dan Fodiyo, Allah ya ƙara masa rahama. Kenan muhimman ayyukan da shugaba na ƙungiyar addini zai yi sun haɗa da abu na farko, ya yi ƙoƙarin fito da baiwar da Allah ya yi wa mutane don ta yi amfani wajen cimma manufofin ƙungiya. Duk wanda kuka gani a duniya yana da wani amfani tattare da shi. Karki ce wannan na fita. Duk wacce kika fiya a wani guri tabbas ta fi ki a wani guri. Haka Allah ya yi rayuwar 'yan adam. Bari in ba ku wani labari takaitacce inda za ku gane wannan. Asibiti ce ta masu taɓuwar hankali. Sai wani ya zo daidai zai wuce jikin asibitin da mota sai ya yi faci. Sai ya cire taya ya bar notu ya je wurin faci. Ko da ya dawo yara sun zo wasa sun ɗauke notuka sun tafi da su. Sai ya tsaye ya rasa yadda zai yi. Can daga cikin waya mahaukaci yana wucewa sai tsaya ce, a yalla boy, me ake ciki ne? Sai kalla ya ga wannan mara hankali ne. Sai ya gane kuma ba daidai ne rera ɗan adam ba. Sai ce masa wallahi taya ta ce ka gani na je na yi faci na zo na tarar ba notu. Sai ce a to ita taya ba ta tafiya da notu uku ne? Ya ce tana tafiya. Ce to ba ka ɗauko gudanan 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 ka samu wannan? Sai ce a'a, shi wai wannan ba asibitin marasa hankula ce aka ce ba? Sai ce eh, amma ba a ce marasa wayo ba. Sai sa ka yi tafiyarsa. Shi yana ganin mahaukaci ne, wannan mahaukaci ne, amma Allah ya bashi basirar da shi bai bashi ba. To ɗan adam kowa da abin da Allah ya aje a cikin basirarsa, wani ƙarfin jikinsa, ko ba haka ba, wani lokacinsa, wani kuzarinsa da himmarsa. Wai bayarbe ne da aka zo da bakaniki, bayarbe ne aka zo da mota, an ba da wuta, mota ta ƙi tashi. Sai aka ce a nemo ola. Aka kira ola, ya ce a ba da wuta. Aka ba da wuta, ce a sa giya. Aka sa giya, mota ba tafi bai, ce a ajiye. Ya ce ka dori 850. Mai mota ya ga 850, ai ba wani wani, sai ce to bismillah a gyara mana. Sai ya kira yaransa, sai ya ce su kwanci salinsa, ya ce su goge ta, su kakkaɓe ƙazantar, su mayar da ita. A tada mota, aka tada, a sa giya kawai sai mota ta tashi. Sai ce kawo dori 850. Bahaushe ya ce to kai wannan aiki shine 850? Ya ce a wannan aiki naira 50 ne, dori takwas yana nan. Basira sai ta ce me? Yawwa. Saboda haka ba a aikin da'awa shugaba ana so ya duba kowa basirar da Allah ya bashi domin ya yi me? Domin ya fito da ita. Abu na biyu, shugaba ya magance kurakurai idan sun faru, ya gabatar da nasiha, ya samar da shawarwari. Idan ana tafiya kowace iri ce, dole ne a samu wasu kurakurai suna faruwa. Ba ce aka yi duk lokacin da wani ya kuskure shi kenan an kore shi ba. Ina ganin Duk tafiya ta da'awa ko ba ta da'awa ba, idan ta ce duk memba in yi ba daidai ba korarsa za ta yi, wata rana me zai faru? Za ta ƙare, za ta koma wayan ba kowa. To musamman irin aiki irin wannan na da'awa na sa kai wanda ke mutane su suka kawo kansu, babban aikin shugaba shi ne ya rinka masu saiti, ya rinka masu tarbiyya, idan su yi kure masu nasiha, idan sun samu saɓani ya haɗa kansu ya daidaita su. Sannan ya samar da mafita ga matsalolin da ka iya hana ƙungiya cimma manufarta. Kuma shugaba shine zai yanke muhimman shawarwari, amma da sharaɗin ya bari a tafka muhawara, shine a yi abin da ake kira shura. Allah ta'ala ce wa amruhum shura bainahum. Kada shugaba ta zamanto ita kadai ce za ta yanke hukunci da ra'ayin kanta. Tunda dai annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fi kowa hankali, ya fi kowa basira, aka ce ya yi shawara da jama'a, to ba wani shugaban da zai ce ni ra'ayina ya ishe ni. Waɗannan bayanai da nake yi za ku same su cikin littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, as-siyasatu shar'iyya fi islahin ra'ayi wa ra'iyya. Game da membobin ƙungiya, ya kamata su zamo masu ɗa'a ga jagororinsu. Ba aikin da yake tafiya in bai da shugabanci ko bai da jagora. Saboda haka wajibi ne a zan masu ɗa'a ga shugabanni domin a cimma nasara. Amma fa ɗa'a ba za ta wuce haddin shari'a ba. Ba za a yi ɗa'a ga abin da Allah ya hana shi ba. Ba za a yi ɗa'a ga abin da munkari ne ko haramun ne ko makaruhi ba. Sannan kowane memba ya duba gudunmawa wacce yake ba wa da'awa gwargwadon halinsa domin ta ci gaba. Duk lokacin da na zo kan irin wannan magana ta gudunmawar jama'a, nikan tuna da labarin da Allah tabaraka ta'ala ya ba mu a suratul Naml, inda tsuntsu ya zamo dalilin musuluntar al'umma guda. Ko ba haka ba? Ta wace hanya? Ya je ya ɗauko rahoto, ya zo ya kawo labari, ya karɓi wasiƙa, ya je ya aika. Ƙarshe me ya faru? Sai ga Bilkisu da duk al'ummar ta gaba ɗaya ta zo ta ce rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin. Idan tsuntsu ya yi da'awa, ya taimaka ma da'awa ta wata hanya, kuma shi ba wanda zai iya karanta aya ko hadisi ne ba, me zai hana ke zan akwai gudunmuwar da zaki bayar a cikin ƙungiyar da'awa da al'amuran addini? Sannan kowane memba ya zamo mai nasiha ga shugabanci na ƙungiya, mai ba da shawara ta ƙwarai wacce ta dace, mai fatar a ci gaba, wanda idan ya ga kuskure ba yaɗawa zai yi ba, zuwa zai yi nemi maslaha wurin shugabanni na yadda za a gyara. Sannan ana son membobi su zamo masu mubadara. Ni yanzu ba zan fassara muku mubadara ba, amma shugaban mubadara gashi nan, Sheikh Muhammad Suleiman, idan ya zo karatu an jima ku tambaye shi wai menene mubadara. Ana son kowane memba na ƙungiyar da'awa ya zamo mai mubadara, ba ya zamo wato ainihin mai makauniyar biyayya ba. Mubadara in kuna so a turance initiative. To amma kuma menene initiative din? Ku tambayi jagoran initiative gashi can, Sheikh Muhammad Suleiman. Na magana cewa dole a samu masu sa ido ga sha'anin da'awa. Wato ina nufin waɗanda suke bitar abin da aka yi domin tabbata ya dace da abin da aka tsara kuma an cimma manufofin da ake so. Ma'ana kar ya zama kawai ƙungiya ta da'awa tafiya take ta yi, babu wani wanda zai ƙiyasta nasarorin da ta ci da ƙalubalen da ke gabanta da matsalolin da take fuskanta da buƙatunta da yadda za ta ci gaba. A'a, dole ne za a kuma masu sa ido. Masu sa idon nan su zamo masu ilimi da gogewa da cikakkiyar wayewa da himma da haƙuri, sannan a ba su wadatacciyar dama da isasshen lokaci don su yi aiki. Ban sani ba ko Women in Da'awa a shekarun nan 10 tana da board of trustees wanda ya haɗa irin su shugaban ƙungiya da sakataren ƙungiya da manya-manyan membobi na malaman sunna da wasu ƙwararru a fannin sha'anin administration da tsarin rayuwa da wasu ƙwararru fitattun 'yan siyasa waɗanda ke measurement su ga cewa a shekarun da ake tafiya waɗanne nasarori aka cimma, ina ya kamata a ƙara tafiya, ina ya kamata a ɗaga ƙafa, wani ɓangare ya kamata a mai da hankali da sauransu. Wannan shi ma dole ne. Na yi maganan abu uku. Na farko, masu yi wa ƙungiya tunani na tsare-tsarenta. Na biyu, masu gudanar da ƙungiya. Na uku, masu auna nasarori da matsalolinta. Sannan na huɗu, su ne masu tallata ta.
Muna wani zamani na bunƙasa sha'anin sadarwa. Saboda haka duk wata da'awa da ke son ta ci nasara dole ne ta ɗabbaka muhimman matakan isar da saƙo na zamani zuwa ga jama'a. Yanzu kun ga wannan social media wanda ke a tafin hannayen mutane, kada ku yi wasa da shi. Wannan zaɓen ma na 2015 ya nuna mana irin muhimmancin da kafafen sadarwa na sada zumunta da ke hannun mutane wato ainihin suke da muhimmanci. Shi yasa shugaban ƙasa mai ci a jawabinsa mutane na farko da ya fara yau godiya su ne social media, masu amfani da Facebook, masu amfani da Twitter, masu amfani da WhatsApp da sauransu da sauransu. Kun ga lokacin zaɓen nan, ranar da aka fara mutane da yawa sun zo. Shi kansa shugaban ƙasa mai barin gado, shi kansa da ya zo injin uku ana kawo ba su karɓi yatsansa ba. Ba za ku yi mamaki ba don kun san dai bai yi alwala da asuba ba ko? To daga baya wani ya gano cewa idan akwai dauɗa a yatsa nan take sai wata mata a Kano ta je ta kawo bokitin ruwa a rumfarsu, ta kawo abin nan omo, ta ce kowa ya rinka wanke hannunsa kafin ya sa. Wannan maganan tana shiga a Facebook, shi ne sai ta game ƙasa nan take. A Sokoto akwai matar da naƙuda ta kama ta wurin jefa ƙuri'a, ta koma gida ta haifu, ta ba da yaron ta a wanke, ta dawo ta bi layi, wallahi sai da ta jefa ƙuri'an. Wannan maganan wani a rumfar ya rubuta ta a Facebook, nan take sai ga ta gwamnan Sokoto ya gani, sai gashi ya kai mata ziyara, sai ga duk Najeriya gaba ɗaya ta ɗauka. So a taƙaice duk da'awa idan tana son ta ci nasara dole ta yi amfani da hanyoyi na zamani. Mu duba lokacin da Allah tabaraka ta'ala ya umarci manzonsa sallallahu alaihi wasallam da ya bayyana da da'awa bayan da ya shekara 3 yana asirtawa. Allah ta'ala ya ce masa wa anzir ashirataka al-aqrabin. Su waye ashiratuhu al-aqrabin? Ba 'yan gidansu kawai Banu Hashim ba, duk gaba ɗaya ƙabilun Ƙuraishawa 10 da suke cikin birnin Makka da dangoginsu da gidajensu duk gaba ɗaya ake so ya kira su. Saboda haka sallallahu alaihi wasallam ya tsaye tunanin wace kafa ce ta yaɗa labarai wadatacciya a wannan lokacin. Sai ya zauna ya yi tunani, sai ya gane idan babban abu ya tashi kamar yaƙi, to wanda ya zo da labarin yaƙi yakan hau dutsen Safa ne. Idan ya hau dutsen Safa zai yi wani kira wanda ake cewa wa sabaha. Daga nan mutane ƙwansu da kwarkwata su za su taru domin su ji me yake faruwa. To haka ko aka yi. Da suka zo suka taru gaba ɗaya, shi yana saman dutse su suna ƙasa. Daman maka a cikin rafi take. Sai ce idan da zan ce muku a nan baya da ni ga rundunar mayaƙa nan ina gani, za ku gaskata ni? Gaba ɗaya suka ce za mu gaskata ka don baka taɓa yin ƙarya ba. Kun ga ya ɗaure su ko? Sai ce fa inni nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid. To ba labarin da zan baku ba kenan. Ni jekada ne mai gargaɗi daga wurin Allah, wanda Allah ya ce ku biyo ni in nuna muku hanya, in ba haka ba za ku shiga uku, za ku faɗa cikin azaba mai tsanani. Nan ne fa wannan ya kalli wannan ya kalli wannan, kowa saboda me? Saboda ku da kanku kun ce bai taɓa ƙarya ba. To abin da ya faɗi yanzu za ku ƙaryata shi bayan ya shekara 43? Sai da aka samu shaƙiyi ɗan ta'adda Abu Lahabi ya kalli ƙwayar idon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bai ji kunya ba, ya ce masa tabballaka ya Muhammad, ali hadha jama'atana. Sannan ya watse wannan taro. Abin da ke so in ce, sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da kafa mafi inganci ta wannan lokaci. Saboda haka kowace da'awa dole ne ta samu kafafen yaɗa labarai. Shi yasa kuka ga ƙungiyar Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna ta nace akan ganin cewa ta mallaki tashoshi masu isa a cikin gidajen jama'a. To haka Women in Da'awa ya kamata zan tana da website, ya kamata zan tana da profile ko page a Facebook, ya kamata tana a Twitter, ya kamata a LinkedIn, ya kamata a WhatsApp group group, ya kamata dai da'awar ya zama tana bi ta ko ina tana isa ga jama'a. Ga alamu shugaba yana so in takaita, a to ai ba matsala, in dai har ina da minti 10 ba matsala. A gurguje, ƙungiyar da'awa tana da bambanci Da sauran ƙungiyoyi na sa kai, za ku karanta bayanan da na yi, amma zan takaita yanzu akan shawarwari da nake so in baku cikin wannan sha'ani. Shawara ta farko, iyaye mata, a yi aiki da ikhlasi, a yi don Allah, kada a yi don neman suna ko don neman ɗaukaka ko domin shahara ko don kashe lokaci ko domin yin ƙawaye ko domin yawon duniya da shaƙatawa da ganin gari. A yi da'awa saboda Allah. Sannan a wajen ayyuka a riƙa duban cancanta, kowane aiki a sa wanda ya dace da shi, kuma duk da haka a caccanja aiki. Idan kina wannan ofis na da'awa yau, gobe ki koma wancan. Kun ga ma'aikatan banki haka suke yi. In kika je sai ki rasa waye manaja. Wanda kika tarar a nan yau, gobe shine a can. Wanda yake a can yanzu ya dawo a counter. So a caccanja aiki ta yadda kowa zai kware, ya saba kuma ya iya. Masu da'awa su zurfafa karatu. Lokacin da Bala Bakar Gobe ke ce bari ku dai je ku yi karatu, ku yi karatu, mutane da yawa sun ɗauka abin da yake nufi kawai ku je ku koyi sallah, ku koyi wato ainihin hukunce-hukuncen tsarki da azumi da sauransu. Abin da mala yake nufi, ku zurfafa ilimi ta yadda za ku zama fuqaha. Ku san suwaye fuqaha? Faqihi shine wanda yake karanta manufofin shari'ar musulunci, ya zamanto yana iya ɗabbaƙa su a rayuwar zamanin da yake ciki. Ɗazu muna tattaunawa a hanya da ɗan uwa Malam Jabir, muke wannan magana yadda fiƙihu wato na kowane zamani yakan ɗauki sigar wannan zamanin. In yanzu kika karanci adabu qada'il haja, ladubban ban shiga ban ɗaki, zaki tarar da abin da kike karantawa yana reflecting zamanin da aka rubuta wannan abin. Zamanin da toilets irin na wancan lokacin ba irin na yanzu ba ne. Ashe faƙihin wannan lokaci ya kamata ya hito da fiƙihun toilets irin na zamani, ko ba haka ba? Hakan kika je hukunce-hukuncen zamantakewar aure da haƙoƙin miji da haƙoƙin mata, abubuwan da ake magana a kansu a da ba su ne waɗanda a yanzu ake magana a kansu ba, da sauransu da sauransu. So abin da ake nufi, masu da'awa su yi karatu mai zurfi ta yadda za su san manufofin shari'a, su sai da za su aiwatar da manufofin da a cikin sha'anin da'awa da sha'anin rayuwa da fitar da fatawa da sauransu. A nemi taimakon masana a kowane mataki. Duk inda za ku cire ƙafarku, ya zamanto akwai ƙwararrun da za su ba ku shawara a kai. Mata masu da'awa, ku tsare dokokin Allah. Kamar yadda na faɗi ɗazu, yin da'awa ba zai ɗauke miki kowane haƙƙi daga cikin haƙƙoƙin shari'a ba, ba zai yafe miki kowane hukunci daga hukunce-hukuncen Allah waɗanda Allah ya shata wa sauran mata ba. Sannan ku kula da mutanen karkara, domin so da yawa na lura da'awa a birni ta fi ƙarfi. In aka shiga karkara abin tausayi ne. Akwai waɗanda yanzu haka ma kalmar shahada ba su iya faɗanta ba. A sati ɗaya ko biyu da suka wuce, tashan Wisal ta nemi yin wani program na jin wato ko kuma auna tunanin jama'a a ƙauyuka. An yi a Sokoto, an yi a Jigawa, an yi a Kano, an yi a Kaduna, an yi a wasu ƙauyuka na nan Abuja da sauransu. Wallahi in kuka kalli program ɗin zai ba da tsoro. Ban sani ba ko za su yanke shawarar watsa wannan shirin, don yana da hatsari matuƙa. Yana nuna irin zurfin jahilcin da mutane suka kai gare shi. Akwai wanda za a ce, ka san waye sahabi, ko kuma sahabban annabi nawa ka sani? Ce eh, akwai Tukur, akwai Mamman. Ya rinka zanu mutane unguwarsu, su ne sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ji kan mallam, ban faɗin ko daga Yola yake, ban sani ba. Dan ka ji mun faɗi Adamawa ba karama kallahu. A kowace za a ce ta karanta Fatiha, in kika ji ta ba wai maganar dariya ba ne, Allah ya sani kuka zaki. To dole ku ƙoƙari ku karkatar da akalar da'awa zuwa karkara, inda mutanenmu waɗanda wato ainihin aka ba su a baya. Sannan ku yi ƙoƙari ku gina jagororin gobe tun da wuri. Abin da nake nufi, ku jawo 'ya'yanku da ƙanninku su shigo cikin da'awan nan su iya ta. Idan ku ne yau, gobe ba ku ne ba. Kuma ku shigar da su a cikin wato ainihin duk wata rawa da za a taka, duk wani aikin da za a yi, su ma su sani su iya. Kamar yadda ce, in ke ce yau, gobe wata ce ba ke ba. So ku koya ma wasu da'awar su waɗanda za su taso a bayanku.
Sannan a mutunta ra'ayin shura. Muka duba rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yafi kowa hankali da basira. Amma a yaƙin Badar ya karɓi shawaran Khabbab ibn al-Munzir ko al-Hubab ibn al-Munzir. A Uhud matasa sun zo da shawara, manzo Allah yana so a zauna cikin Madina a yaƙi, matasa suka ce sai a fita, manzo Allah ya bi shawararsu. A Khandaq Salman al-Farisi ya zo da tasa shawara, manzo Allah ya amfani da ita. Akwai lokacin da rikici ya so ya barke tsakanin manzo Allah da wata kabila, Sa'ad ibn Mu'adh da Sa'ad ibn Ubada su suka yi kwamiti su biyu, suka zo suka samu manzo Allah sallallahu alaihi suka bashi shawara. Akan shawarar su manzo Allah ya sulhu da wannan kabila. Kenan duk sanda kaga manzo Allah bai karɓi shawaran sahabbai ba, to wahayi yake da shi a gurin Allah. Kun ga Hudaybiya bai karɓi shawaran kowa ba. Saboda me? Saboda umarni ne daga Allah. To ke da ba a baki umarni, kai da ba a baka umarni daga wurin Allah, to dole ne ka saurari ra'ayin jama'a, dole ne kuma ka mutunta shi. Sannan idan kun zo ƙiyasta nasarorin da kuka samu, kada ku ƙiyasta da yawan adadin ƙungiya. A shekara ta 2005 muna mu 37, yanzu 2015 mun kai 300. Kada ku ƙiyasta nasara da wannan. Ku ƙiyasta nasara ta fuskar manufa nawa kuka cimma daga manufofinku na da'awa. Sannan ku sanya aƙida da gyaranta a gaba, haka gyara zukata. Akwai gurɓatattun aƙidu da suke yawo cikin jama'a, suna yaƙar gidajenmu da 'ya'yarmu, kamar aƙidan da shugaba ya magana akan ta ɗazu. Akwai wasu ƙungiyar Shi'a, akwai wasu aƙidu yanzu da suke ta bayyana, akwai wata wai ita haƙiƙa masu sace imanin mutane. To ku yi ƙoƙari ku mai da ƙarfi wajen karantar da mutane aƙida kyakkyawa. Malamai su sa muku manhaja ta karantar da aƙida. Idan za ku fara da kitabut tauhid ko al-usulus thalasa, za ku zo ga sharhul al-aqidatul tahawiyya, ku zo ga wasitiyya, ku sanya littafai na aƙida waɗanda za su ba mutane asasi na musulunci na ƙwarai, wanda duk wata gurɓatacce aƙida da ta zo ba za ta samu karɓuwa ba. Kullum nukan ba da misali kan matsalan Shi'a da Mujaddidi Dan Fodiyo da mataimakansa. Duk bala'in Shi'a a ƙasar nan baka taɓa jin sun zagi Dan Fodiyo ko sun taɓa yi. To me yasa suke zagin Abu Huraira? Me yasa suke zagin uwar mummune na Aisha? An san darajar Dan Fodiyo a ƙasar nan ta yadda su kansu sun san ba su isa su taɓa shi ba. To da mun karantar da mutane darajojin matan manzon Allah da manya-manyan jekadunsa da ma'aikatansa da mataimakansa da mujahidansa da waɗanda in ya ce sami Allahu liman hamida suke ce Allahumma rabbana wa lakal hamdu, da wani ɗan iska bai isa ya zo ya ci mutunci su a gaban mu ba. A kullum a gabatar da maslahan aƙida akan maslahan taruwa kawai. Na duba tafsirin Ibn Ashur inda istar Annabi Harun da Annabi Musa, lokacin da Annabi Musa yake ce ma ɗan'uwansa ukhlufni fi qaumi wa aslih wa la tattabi' sabila al-mufsidin. Lokacin da Annabi Musa zai je gana da Allah, sai ya bar Annabi Haruna ya ce ka kula min da jama'a. To bayan Annabi Musa ya tafi, kawai sai wani Samiri ya ɗauko ɗan maraƙi ya ce shi ne Allah. Sai suka dukuma suna bauta masa. Da Annabi me ya ce masa? Ma mana aka idh ra'aytahum dallu alla tattabi'ani afa asaita amri. Me yasa da kaga sun bar tafarki baka cimma ne ka kawo ƙaransu na zo na saita su ba? Me afa asaita amri? Qala ya ibna umma la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si inni khashitu an taqula farraqta bayna bani Isra'il wa lam tarqub qawli. Hujjar da Annabi Haruna ya bayar ce in na tafi za su watse. Kun ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam yana tunanin gabatar da maslahan aqida fiye da wato ainihin maslahan taruwa ita kadai. Duk taruwar da ba akan aƙida ta ƙwarai ba gurɓatacciyar taruwa ce, kuma tamkar zane ne akan ruwa ko gini akan iska wanda baya da tasiri, baya da amfani. Shugaba ya bani umarnin in dakata a nan. Ina roƙo Allah ɗaukin sarki ya ƙara sanya albarka ga wannan haɗuwa taku. Allah ya ƙara muku albarka, ƙara mazajenku albarka, yau 'ya'yanku albarka, ya ba ku nasara a cikin wannan tafiya. Abinda kuka ɗauke mana na aiki, Allah ya saka muku da alkhairi. Abinda kuka ɗora mana na aiki kuma, Allah ya ba mu ikon saukewa. Allah ya sa mu gudu tare gaba ɗaya domin mu tsira tare.
Babu shakka dakta ya ja hankalinmu, kuma yanzu mun iya ganewa kafa ƙungiyoyi a musulunci da irin nasarori da za a lissafa, wanda shine cin nasara, ba kawai yawa ba. Manufarmu cikin manufofi da muke da shi wurin kafa ƙungiya, nawa muka cimma? Dakta, muna addu'a Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma mun gane cewa da a wannan yanzu na maza ne da mata, domin duk inda Allah ya ambaci namiji kuma ya ambaci mace. Innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, daga tare ake karasawa. Can ma wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna wa ulaika. Saboda haka a sai kenan duk inda ka samu muminai maza da muminai mata suke tafiya, shashin su da shashi ne, suna umarni da aiki mai kyau, suna hani da mummunan aiki. Sannan wa yuqimuna salata wa yutuna zakata wa yudi'una Allah wa rasula, suna yi wa Allah da manzonsa da'a. To ina fatan Allah ya sanya mu cikin wayannan kungiyoyi. Ko zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai ƙungiya masu son juna, masu ƙaunan juna. Allah ya yaba musu cikin Alkur'ani: wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wallazina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu an. Ƙungiyar mutanen Madina da ƙungiyar mutanen Makka duk a fadan manzon Allah masu ba da shawara ne, kuma dukkaninsu masu ƙoƙarin isar da manufa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu malai yake mana magana akan ɗaukan shawara. Manzon Allah na ɗaukan shawara kuma yana shawara da sahabbai in ba abin da ya shafi wahayi ba. Saboda haka shugabannin wannan ƙungiya, muna fata za ku yi amfani da wannan dama. Ku duba ku gani lokacin da manzon Allah ya ɗauki shawara na matarsa Ummu Salma, yanda aka ci nasara. Manzon Allah ya ba da umarni kowa ya yi aski daga cikin sahabbai, tunda manzon Allah ya musu alkawarin cewa za a shiga garin Makka. Sannan kuma sai gashi sun zo an hana su shiga Makka. Annabi ya ce to kowa ya yanka abin hadayarsa, kowa ya shiru. Da manzon Allah ya shigo wurin matarsa Ummu Salma, ce mutane sun shiga cikin wani hali, domin ga manzo na ba su umarni sun ki ɗaukan umarnin. Annabi ya ce, amin, Ummu Salma ta ce, to kai shin kayi ne ba su yi koyi da kai ba? Ce a ban yi ba. Ce to ina baka shawara, kai je kai askin, in kai duk za su yi koyi da kai. Nan ne malamai suke cewa akwai hikima wurin auren bazawara, saboda ta kware kware da gaske, tana iya ba da shawara. Ita ma budurwa da nata, amma galibi za ta zo tana kunya, ba ta iya ba da wasu shawarwari. Daga nan manzon Allah ya ɗauki shawara ta je ya aski, kuma daga nan kowa ya kama yin aski saboda shawarar da ta bayar. Mace ita ce ta farko wanda ta fara zama sahabiya ta farko wanda ta fara karɓar musulunci, Khadija. A cikin Ƙur'ani kun ga har ma akwai suratul Nisa'i, amma ba suratul Rijal, ko akwai? Amma duk da haka rijal ɗin, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, kuma kun yadda da haka, kuma kowa ya yadda da haka. In muka ce mun sa mace a matsayin mu shugabar mu, yau dai Juma'a ne, to ya kamata a ce ta zama limamiya a masallacin Juma'a. Kun ga ba zai yiwu ba. In ko ta zama liman, wata ran za a jira liman, ina liman yana haila, ina liman ya haihu shekaran jiya, to kaga akwai matsala. Saboda haka tana da naƙasa a wurare da yawa, kuma ta wuri da yawa, kuma tana da cikanta da ƙoƙarinta. Saboda haka dole sai an haɗa kai. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Saboda haka muna fatan wayannan tarurruka Allah ya sanya albarka mai yawa ciki, kuma za mu ci gaba da ba ku shawarwari ta yadda abubuwan za su bunƙasa kuma su yi kyau, domin muna bukatan mata a wannan bagire, a wannan ainihin wato tafiya, su san hakkokinsu. Kuma idan suka san hakkokinsu, suka san kuma hakkokin da ke kansu na mazajensu da na zamantakewa, zai taimakawa al'umman nan baki ɗaya, al'amura za su yi kyau. Saboda haka in Allah da za mu yi auren irin wannan tarurruka da wannan ƙungiya take yi, na ga a cikinku akwai waɗanda da jimawa muna wannan harka ta da'awa tare da su ƙarƙashin Form 1 tun a jihar Adamawa. Kuma babu shakka tun da a yanzu ga irin yadda tafiyar mu take, mun yi taron semina kamar kwana 3 ko 4 a Katsina, wanda muka tura masu tafsiri ko'ina a Najeriya. A wurin an kawo mana shawaran cewa ya kamata mu yi wata daura ta mata wanda za mu ba su wato kwasa-kwasai da dama. Har ma da muka dawo ofis tare da shi sakataren wannan ƙungiya, Malam Muhammad Suleiman Doctor, ya same mu ce akwai wasu shawarwari da yake bukatan a ba da. Akwai yadda ya kamata mu yi wani daura na koyar da 'yan mata da za a aurar su kansu, a tara su, a ba su kwasa-kwasai na zaman auren. An kusa azumi irin wannan zaka samu akwai ana yawaita yin aure. Wasu ma sukan yi auren kashe wuta, ko kuma aure saboda kada a ce Ramadan ba ta da aure, ta yi ƙoƙari ta yi aure bayan Ramadan kuma ta fito. Allah ya sauke. To in ana samun irin course irin wannan, a san hakkokin aure, aure ba wasa. Annabi ya ce akwai abubuwa guda uku da in an yi su da gaske da gaske suke, in an yi su da wasa sun koma gaskiya. Abu uku ba a wasa da su, wasansu gaskiya ne, gaskiyansu kuma gaskiya ne. Dole a karantar da mata da mazaje su san irin wannan aure. Idan mutum ya ce ya aurar da yarsa, ba wasa ciki. Mai karɓa ya ce ya karɓa, shi kenan. Hakanan matarka kana zaune ka ce ka sake ta, a wasa ne, ba wasa ciki. Dole ne a san cewa waɗannan ba wasa. Hakanan lokacin da akwai 'yantawa, in mutum ya ce wa bawansa ya 'yanta shi, shi ma ya 'yantu. To duk ire-iren wayannan abubuwa akwai buƙatar mu san su kuma mu gyara su. Sannan muna da abubuwa da dama da muke buƙata a gefen mata, musamman ma ƙarƙashin wannan ƙungiya tamu akwai kulawa da marayu. Yau marayu da mata, idan ka ɗauki sashin North East, Borno, Yobe, Adamawa, Gombe, Bauchi, Taraba, kusan marayu sun fi ko ina yawa. Idan a bara mun yi cikin azumin Ramadan hasashen cewa za mu tallafa wa marayu 50,000 shekara da ya gabata, a bana dole sai an kai kamar 150,000. Saboda me? Wayanda aka koro su daga Borno da Yobe da Adamawa, matayen da mazajensu suka rasu Allah kaɗai ya san yawansu. ‘Ya'ya da suka zama marayu Allah kaɗai ya san yawansu. Akwai bukatan a ƙara tallafawa. Kullum kuma mata ne suke shiga cikin wani hali. Duk wani hatsari ya fi faruwa da ainihin wato mazaje. To da ya faru da mazaje, mata suke ƙara shiga, suke ƙara tagayyara. To ya kamata kuwa matan nan a ƙara ba su kwasa-kwasai na sanin ainihin wato addinin musulunci. Don haka muna fata za mu samu cikakken haɗin kai tare da wannan ƙungiya taku domin mu ci gaba da ba da wayannan kwasa-kwasai. Kuma muna fatan Allah shi taimaka. Da ƙarshe, doktor ya yi mana magana akan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dole ne mu koya wa 'ya'yanmu son manzon Allah, irin yadda Zaidu ibn Dathina an kama shi a garin Makka. Daga cikin wanda suka kama shi akwai Abu Sufyan, lokacin bai musulunta ba. Sun fidda shi wajen Makka a matsayin wato sojan yaƙi. Suka ce mishi, ka ga kanan a hannunmu, kuma Za mu kashe ka. Amma me kake tsammani da a ce Muhammadu ne yanzu a hannunmu, za mu mishi abin da muke maka, kai kana gidanka kana zaune, me kake gani? Ya ce wallahi, wallahi ba ni fatan inda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake zaune a ce wani ƙaya ya soki manzon Allah, ballantana a ce a kawo shi gabanku ku mishi abin da kuke mini. Na gwammace ku kashe ni akan ƙaya ya soki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai da Abu Sufyan ya ce, ma ra'aytu minan nasi ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada. Ban taba ganin wani mutum, ban taba ganin soyayya da ake wani ɗan adam ba irin yadda sahabban Muhammadu suke son Muhammadu. To haka ya kamata mu ba da jininmu don kare Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma a ce muna Najeriya muna zaune, wani ya zo ya ce zai taka wuyan manzon Allah, ba ma ya kira wannan kalma ta yi muni. A ce ga wannan yana zaune shine Muhammadu, kai shine ma Allah, duk a Najeriya. Hatsarin abin ya kai inda ya kai. Duk wanda ya taba darajar manzon Allah ya yi ridda. Kuma mutumin da ya yi ridda in ya zagi manzon Allah, in ya ce ya tuba, ba a karɓan tubansa, sai an kashe shi. Amma in mutum ya zagi Allah ya ce ya tuba, ana iya barinsa. Amma Allah bai yarda a zagi Annabi Muhammadu sannan a bar mutumin yana yawo ba. Saboda haka wajibi ne aƙidodin nan miyagu a fito da su, a koyar da matayenmu, don su ne ƙashin bayan al'umma tare da ainihin wato 'ya'yanmu sanin darajar manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Ba ni so in tsawaita, ni ne shugaban taro, watakila ba za a ce min tsaya ba, amma ya kamata in ba Malam Muhammadu Kabiru Gombe minti 5 aƙalla dai wannan taro ya zo ya ɗan ƙara ta'aliki. Ina fata Allah ya saka wa dokta da alkhairi. Shi ba Malam mu bashi ɗan minti 5 ya zo ya dama kullum duk inda muka tafi, ko a Makka ko a Madina, duk inda muka yi da mun haɗu, in kaga ƙungiyoyin maza sai su ce, "Malam, muna godiya, kana taɓo mana mata." Su ko in an haɗu da mata za su ce, "Malam, mun gode, kana taɓo maza." Saboda haka ko ina yana iya ƙoƙarinsa, muna fatan Allah ya saka da alkhairi. Kuma yanzu ga Manara TV da Manara Radio mun buɗe, kuma akwai shirye-shirye na mata a ciki. Za mu yi ta jan mata masu da'awa don isar da wannan saƙo na Allah. Da safe ƙarfe 6 agogon Najeriya, mafi yawanmu muna kama rediyon Voice of America, musamman ma kaman gobe za mu ji filin A Bari Ya Huce na Halima Djimrao, haka ne? In 6:30 ya yi za mu koma BBC mu ji abubuwa na labarun duniya da sauransu. Idan 7 ya yi akan koma Rediyo Faransa, 7:30 a sake dawowa BBC, sannan ƙarfe 8 a sake komawa Voice of America da su Deutsche Welle. 8:30 to sai a yi ƙoƙari a kamo Rediyo Manara. Saboda haka mun sa time ɗinmu 8:30, lokacin za mu yi setin kwakwalwan duk abin da ka ji a wurin Turawan Gabas suka ɓata ma aƙida, aka ma ƙarya, aka ma menene, to kuma sai ka ji Malam Muhammadu Kabiru Gombe yana ta dakdaka, ka ji kuma Dr. Mansur, su Malam Jabir Mai Hula, duk za mu saka su 8:30 zuwa 9:30. Mun soma daga jiya, kuma duk inda kake a duniya an ji. An kira ni daga Chadi sun kama, Nijar sun kama, nan cikin Najeriya ba wanda bai ji ba, har Saudi Arabia waɗansu sun kira mu cewa sun kama rediyon mu. Ba online rediyo ba ne, rediyo ne mai batir. Yadda kake kama BBC kusa muke, muna mita 19 da safe da yamma. Yanzu haka ma ana yi ko an tsaya ƙarfe 5 zuwa na yamma zuwa 6. Kowane rana muna da awa 2, ba mu yi da yawa ba da zai hana ka zama ka saurara. Awa 1 ne, daga ƙarfe 8:30 zuwa 9:30 mun gama. Sannan mu dawo ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6, shi ma mun gama. Sai kuma goben Allah yadda za a shigar da wa'azi ciki, za a shigar da zamantakewa, hakkin miji da mata, a sani na yara, koyon sana'a, abubuwa da dama za mu shigar da shi in Allah yadda, in muka samu cikakken haɗin kanku. Don haka Ƙungiyar mata su ma za mu ba su ɗan wuri ta yadda ya kamata su isar da wayannan saƙonni a rediyon da kuma talabijin. Malam Muhammad Kabir Gombe, tafaddal.
Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Amma ba'adu, fa ya ibadallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaskiya ban zo nan gurin da tunanin zan faɗi kalma ko kwara ɗaya ba. Ɗazu shugaba yake sanar da ni ga taro da ake yi, kuma akwai takarda da malamina Dr. Mansur zai gabatar a wurin. Shi shugaba zai jagoranci takardar. Shine na ce walfauru da gaggautawa fararun farilla ne, bari mu ƙaraso. Kuma mun zo mun sha karatu, dokta muna addu'a Allah ya saka da alkhairi. Bayan ya gama gabatar da takardar nake cewa Dr. Suleiman, wannan lakca da aka gabatar ta wuce a bata 5 star, ta kai 7 star cikin gajeren lokaci, saboda kwarewar malamin ya taɓo matsaloli da dama waɗanda a fahimta na ba women in da'awa kaɗai suka shafa ba, kusan matsala ce da ta shafi al'ummar duniya gaba ɗaya. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma na ji daɗi ƙwarai da gaske don ɗazu shugaba yake ba su Manara TV umarni da cewa su garzayo wannan taro da gaugawa, su ɗauki wannan lecture da dokta zai yi, wacce ita ce lecture ta farko da za ta fara hawa kan Manara TV in Allah ya yarda. Kenan ba mutanen da ke ɗakin nan kaɗai za su ƙaru da ita ba, duniya ce za ta ƙaru da ita. Muna addu'a shugaba Allah ya saka masa da alkhairi, shi kuma dokta Allah ya ƙara masa ilimi, Allah ya ƙara masa basira. Dukkan su matasa ne, Allah ya ƙara musu tsawon rayuwa su ci gaba da yin wa'annan aikace-aikace na alkhairi. Tunda an ce na yi magana ɗaya ko biyu, bai wuce watakila wasu nukudodi da dokta ya ambata in dan faɗi kalma ɗaya a kai saboda muhimmancinsu da kuma ƙara jaddadawa ba. Nukuda ta farko shine ya yi magana akan mata ya zama wajibi a matsayinku na masu da'awa ku ɗauki matakan da za ku ƙara zurfafa iliminku. Wannan abu ne da yake da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ba ƙaramin alkhairi ba ne wannan aikin da kuke yi. Yanzu a cikin kuna akwai wayanda da maza ne suka shirya program ɗin za a zo a yi wa'azi, da wuya su samu damar halarta. Amma da yake harka ce irin tasu ta mata su ya su, za ka ga ta ji ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske ta kuma halarci taron. Akwai waɗanda muke so mu kama ba za mu iya kama su ba, amma ku za ku iya kamo su ku kawo. To akwai buƙatan ku ƙara zurfafa karatu a wannan gefen. Wato yana da faranta rai ƙwarai da gaske da mata yanzu suke da ƙoƙari wajen neman ilimi. Sanda muna ƙanana ba haka lamarin yake ba. Mace a ce wai ta karatun Ƙur'ani, har ta karanta hadisai, har ta karanta harshen Larabci da wasu abubuwa ba ta mata so ba. In akwai wani karatu da ake yi a wancan lokacin bai wuce karatun mai kwanciya ta tsakar ɗaki ba, da karatun kunaman lahira da macijiyar lahira, da karatun tsohuwa mai sace ladan sallah. Lokacin da nake abin nan akwai wata da take shigowa gida, wata tsohuwa ta sha bidi'a ta ƙoshi, tana shiga gidaje haka tana koya musu karatu. A ciki akwai karatun tsohuwa mai sace ladan sallah. Wai idan kika zo zaki sallah, in kin kabbara harama, wata tsohuwa da ba a ganin ta za ta zo ta shimfiɗa haɓa zaninta. Ke kina sallah ladan na zubowa kamar indararo. Kina gama sallah sai ta kunshe sai ta yi gaba. Kura da shan bugu, gardi da karɓar kuɗi. Idan ba kya so ta sace miki ladan sallah, wai akwai addu'a da zaki, amma kuma addu'a sai bayan an yi kabbara harama za a yi ta. Idan an yi kabbara harama an shiga sallah ko ba a shiga sallah ba? An shiga sallah sai aka kawo soki burutsu, sallah ta yi. Kenan wace tsohuwa ce ta sace ladan sallar? Tsohuwa da ta kawo wannan addu'a ita ce tsohuwa mai sace ladan sallah. Wayan ki kabbara harama sai ki karanta alhamdu ta kalkala, kula uzun beciya, tarana mun gaza a hadun salwa balwa kihira, alamtara kaifa akub mugu maribs ita. Wannan shine karatun da ake karantar da mata a da.
To kenan akwai ci gaba da aka samu mai yawa, haka ne ko ba haka ba ne? To ina addu'a Allah maɗaukin sarki ya ƙara wa iliminku albarka. Abu na biyu, dokta ya yi muku bayanin cewa kafa ƙungiya a musulunci abu ne da yake da tushe a ƙur'ani mai girma da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ja mana ayoyi da yawa. Daga cikin ayoyin akwai waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Ba zan manta ba, akwai wani da ke da aƙidar kafa ƙungiya a musulunci haramun ne. Na ce masa a halal ne. Ya ce me yasa na ja masa wannan aya? Na ce fassara. Ya ce waltakum minkum ummatun, lalle a cikin ku a samu wata al'umma. Na ce al'umma larabci ne, da Hausa zaka fassara. Ya ce ummatun al'umma. Na ce a ai al'umma larabci ne, ko ba larabci ba ne? Inna hazihi ummatukum ummatun wahida. Eh? Kenan menene? An takuna ummatun hiya arba min umma. In an ce umma wannan larabci ne. Yayi shiru. Ya ce to waltakum minkum ummatun, lalle a samu wata jama'a daga cikin ku. Na ce jama'a ita ma larabci ce. Haza yawmul fasli jama'anakum wal awwalin am yaquluna nahnu jami'un muntasir sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur. To jama'a shi ma larabci ne. Fatawalla fir'aunu fa jama'a kaidahu thumma ata. Nace samo mana umma da Hausa a matsayinka na Bahaushe. Ya gama kewayawa, ƙarshe dai bai da fassara, lalle sai ya fassara ta da kalmar ƙungiya. Nace banda wannan ba wata fassara da zaka bayar. Yace to waye riga ni a irin wannan fassara? Nace Ibnu Kasir shine wanda ya riga ni. Je duba tafsirin Ibnu Kathir a ƙarƙashin wannan aya. Yace lalle dole a cikin al'umma musulmai a samu jama'a da aikinsu shine da'awa, musamman a lokacin da aka samu munkari ya yawa a cikin al'umma. Kenan kafa ƙungiya ta da'awa abu ne da yake da me muhimmanci. Amma ya ce mu yi hattara, ba ƙungiya ke da matsala ba, mai ke da matsala? Ƙungiyanci. Ba tasha ke da matsala ba, mai ke da matsala? Tashanci. Ba iska ke da matsala ba, mai ke da matsala? An gane karatu? Saboda haka ƙungiyanci shine abin da ba a so. Me ƙungiyanci? Ki ɗauka kowa halakakke ne sai ɗan ƙungiyarki. Me ƙungiyanci? Ki ɗauka duk mai aikin addini in ba ƙungiyarki yake ba ɓata wa kansa lokaci yake. Ina fata an gane wannan. Allah ya ba mu ikon tsayawa mu ga mun hidimta wa addinin musulunci, wato gwargwadon damar da muka samu. Sannan daga cikin abin da dokta ya faɗa da nake so in ƙara jaddada shi saboda muhimmancinsa, wato shine ku yi ƙoƙari ku rinƙa ba duk wani mai basira dama ya ba da gudunmuwarsu. Duk wanda Allah ya ba basira, ba ka iya jagorancin al'umma, za ka iya tatso baiwar da Allah maɗaukin sarki ya ba su. Ku kalli majalisar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdurrahman bin Auf miloniya ne, Allah ya ba shi baiwa ta kuɗi. Sayyidina Uthman, Allah ya ba shi baiwa ta kuɗi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai buƙatar ku, wannan baiwar muna da buƙatar ta. Khalid ibn Walid ba baiwar kuɗi Allah ya bashi ba, baiwar mai Allah ya bashi? Shi kuma jaruntaka. Manzan Allah ce kai mata ka muna da buƙata, ga yadda za mu yi amfani da ita. Salmanul Farisi Allah ya bashi fikira da dabarbaro irin na tsara yaƙi, kai kuma fikirar ka muna buƙatar mai amfani da ita. To idan ka zama shugaba, abin da ake so duk wani wanda Allah ya ba wata baiwa a cikin al'umma, ka ɗauka cewa wannan baiwar taka ce, kai ma za ka jawo shi domin al'umma ta ci moriyar wannan baiwa. Ina fata an gane wannan. Sannan mata, daga cikin babban matsalar ku shine akwai yi wa juna kallon hadarin kaza. Ita mace a ƙa'idar ta shine mace ƴar uwarta bata kai a bita ba, mace ƴar uwarta bata kai a saurare ta ba. Ina fata an fahimci wannan. Saboda haka idan mace ƴar uwa ta zama jagora tana magana, to su mata a lokacin kallon hadarin kaza ake mata. Wata abin da take duba wai wane ne mijinta tukuna take wannan karambanin. Wata idan ta kalle ta abin da take dubawa ma menene qualification ɗinta. Tana da diploma, ina da digiri biyu, na fara digir-digir, miji na famanan sakatare ne. Da kafa take zuwa ko ta hawo a caɓa ko abin nan ta shigo a daidaita sahu a kawo ta. Ni da duk shekara sai mai gida ya canja min mota. Idan ta shigo tana magana, wata ita bakin zanin ta ma take kallo, ta ga wani irin zani ta daura. In ta leƙa bakin zanin ta ga an rubuta Super Wax ko Holland ko Sheraton exclusive, sai ta ƙara duba ta ga to design din na January ne ko na February. Ko ba abin da yake faruwa ba kenan? Wai kowane wata ma wai akwai sabon designing. Yanzu idan kika ɗaura designing din January ma kallon hadarin kaza ake miki, baki gama haɗuwa ba.
In dai kin haɗu, to duk wata ki ɗinka super da Holland design na wannan watan, to lokacin da kika gama haɗuwa kika tumbatsa. Saboda haka jira take a samu irin wannan taron ta zo. Saboda kuma ƙarancin gane addini, abin da kuke girmamawa kenan. Da an zo a fara, "Hajiya barka," ku bata kujera mana, ba ku gani wanda da ta ɗauro Nigerian wax ne ko kallanta ba za a yi ba. To wannan ɗabi'ar a gidan biki ake yin ta, ba a wajen me ba, ba a wajen da'awa ba. A wajen da'awa dole ki yadda cewa kowace akwai barwar da Allah ya mata, akwai ɗaukakar da Allah ya bata, kuma ki girmama ta bisa wannan baiwar da Allah ya bata. Dokta yake cewa in kin fi wata wani abu, ita ma akwai abin da ta fi ki ko? Wataƙila in kin fi ta tsawo ta fi ki kauri, haka ne? Wataƙila in kin fi ta gudu ta fi ki iya tafiya. To kowace baiwar da Allah ya bata nan, kada ki rena baiwar da Allah maɗaukin sarki ya bata. Wani farfeso ya je zai shiga kwale-kwale a tsallakar da shi ruwa. Da ya zo ya tambaye mai kwale-kwale yana so a bashi rasit. Mai kwale-kwale ya ce, "Menene rasit?" Farfesa ya tuntsire da dariya, ya ce, "Yanzu kai da rashin hankali baka ma san me ake cewa rasit ba?" Ya ce, "Ban sani ba." Ƙarshe dai farfesa ya daure aka shiga kwale-kwale aka fara tafiya. Ya ce, "Wai kai, barin tambaye ka, baka taɓa zuwa makaranta ba ne?" Ya ce, "Ba makaranta da na taɓa yi." Ya ce, "Kenan ma baka san me ake cewa sociology ba?" Ya ce, "A ban sani ba mana." Ya ce, "Criminology?" Ya ce, "Ban sani ba ranka ya daɗe." Psychology? Ya ce, "Ban sani ba. Biology ba." Duk logy logy ɗin duk ya ta ƙirga su. Farfesa ya kalle shi ya girgiza kai, ce, "An zo duniya a banza, za a koma lahira a banza." Mai tuka kwale-kwale dai bai ce mashi komi ba. An je tsakiyar teku, sai wata igiyar ruwa ta bala'i ta zo ta fara majaujawa da kwale-kwale. Mai kwale-kwale kalli farfesa ya ce, "To an samu matsala, wannan igiyar ruwa ta fi ƙarfin kwale-kwale nan, kifewa zai yi." Farfesa ya ce, "What?" Aka ce kifewa za a yi. Farfesa sai ido ya da fata. Mai kwale-kwale kalle shi ya ce, "Dakata farfesa, kada baka karanta swiminology ba." Farfesa ya ce bai karanta swiminology ba. Ya ce, "To akwai shark shark a cikin wannan tekun, ka karanta escapology from sharkology?" Ya ce ban karanta ba. Ya ce akwai kada-kada a ciki, ka karanta escapology from crocodiology? Ya ce ban karanta ba. Farfesa abulla mai kwale-kwale tun tsire dariya, ya ce, "Farfesa, an zo duniya a banza, gashi za a mutu a banza." Wannan abin da zai karanta da ke shine duk abin da wata take da shi, abin da kike da shi, karki alfahari wa wata da shi. Ita ma akwai wani abin da Allah ya bata wanda ke kuma baki da me, ke kuma Allah bai baki wannan ba. To abin da ake so, ke ki kawo taki hikimar, wannan ta kawo ta hikimar. Idan aka hada sai a gudu tare, sannan a yi me, sannan a tsira tare. Kalmata ta ƙarshe shine ku tsaya sosai kan aikin da'awa. Aiki ne mai yawa a gabanku. Ilimantar da 'yan uwanku aiki ne babba sosai. Yanzu dokta yake faɗa ma na halin da ake ciki a ƙauyuka, kuma wallahi gaskiya ne. Akwai ƙauyen da a jihar Kano aka je aka yi wa'azi, an yi magana kan wankan janaba da menene da menene. Wata tsohuwa ta zo tana tambayar menene wankan jaraba. Ita bata ma iya faɗin kalmar wankan janaba ma, bata iya faɗa ba. Aka ce baki san wankan janaba ba? Iya, ta ce bata sani ba. Ka ce kina da miji? Ta ce da 'ya'ya da jikoki. Aka ce wankan me kika sani? Ta ce wankan amarya. Idan za a kai amarya za a mata turge, za a mata wanka a kai, daga nan an gama. Iya abin da ta sani kenan. Mata suna nan wa'inda za su haihu su yi kwana 40 ba sa sallah, wai saboda ba su gama wankan ruwan zafi ba. Sun ɗauka wankan ruwan zafi shi ake ce wankan biki, ba su san bambanci tsakanin guda biyu ba. Jinin bikinta ya ɗauke sati 1 ko sati 2 da haihuwa ko kwana 3, ta yi kwana 40 ba ta sallah, wai sai ta gama wankan jego. Idan an zo magana kwana 40 ta ce, kama wata tsohuwa ta ce to an ce ana so a ƙara kwana 3. Kusan bidiya in ta sami gindi zama har wasu 'yan sunnoni sunnoni da 'yan mustahabban mustahabbai haka ake mata. Wai yanzu kwana 40 ya ƙare, an so a ƙara kwana 3. Wannan aiki ne da yake gaban ku jajawur, akwai buƙatan ku tashi tsaye ku ga za ku yi duk abin da za a yi mu samu daman gudu tare mu tsira tare. Allah ta'ala ya samu dace. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe, Allah ya saka da alkhairi. Ya yi taliki mai ma'ana, kuma na gaya muku shi dama kamar walƙiya ne, in an yi sa'a sai a same shi. Amma muna fatan karatunku na gaba da taimakon Allah an shirya Za mu iya ƙoƙari mu ga cewa ya halatta. Kuma da'awa sai da dawa. In babu dawa sai a shiga dawa, daga nan kuma za a kama a dawa, kuma babu dawowa. To ba mu so a kai ga haka. Saboda haka a tsara yadda da'awan kuma wato za ta ci gaba ta hanyar tallafi da taimakawa. Shi yasa muka tsara hanyar da mu ma ta hanyar da'awarmu muke samun tallafi. Yanzu mun yi rijistar masallatanmu kusan 15,000 a Najeriya. Kuma a rana guda muna iya huɗu ba iri ɗaya tak duk Najeriya. Kuma muna iya magana da limami da yake Illela a Sokoto, in ce mishi me ya faru yau, kuma ba mu labari. An yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Kowane masallaci aƙalla muna da mutum 10 da za mu iya magana da shi a garin, ko da ƙauyenku ne. Daga nan abubuwa suke tafiya. Dole sai kun soma tunanin irin haka. Duk wanda ya shigo cikinmu yanzu mun sani. Kuma yanzu muna so mu tsara dukkan masallatan da ko'ina kowanne yara da ake nema, in aiki ake nema mai darajar ilimi kaza, ku nema mana, sai a nemo a garin. Cikin sauƙi liman na iya gaya mana yaron kirki ne ko ba na ƙwarai ba. Saboda haka wannan tsare-tsare da zamani ya zo da shi dole sai mun ɗauka, kuma sai mun yi amfani da shi, sai mun gyara abubuwa. In ba haka ba sai wasu su shigo cikinmu ba mu san su ba, su kawo mana waɗansu aƙidun da ba a san da su ba. Don haka ina fatan za ku tsatsara. Akwai wani tambaya guda da kamar ya shafe ni ko ya shafe mu, cewa ya kamata a tsara wa mata ƙungiyar agaji irin yadda Jama'atu Nasril Islam suke da shi, inda ƙungiyar JIBWIS za ta tsara. Wata ta rubuto cewa tana ba da shawara haka. To ina ganin insha Allahu wannan dama yana gabanmu, muna tattaunawa. Akwai ma wasu mata a Zaria, 'yan Nurul Yaqin, ina tsammanin sun same ni a gida na Kaduna, sun zo da irin wannan shawara har ma da kayansu, uniform ɗinsu na agaji a filayen ɗaukan alhazai na jirgin sama suna tallafawa. Babu shakka tarurruka irin wannan misali, idan akwai 'yan agaji mata za su shiga tsakaninku, duk wadda take da buƙatar taimako sai ta taimaka musu. Ba zai yiwu mu sa maza su riƙa shiga tsakaninku ba. Kenan akwai larura mata a samu 'yan agaji wanda za su riƙa agazawa mata 'yan uwansu. Don haka za mu kayi majalisa mu tattauna duk abin da muka ga ya dace za mu yi communicating insha Allah. Muna fatan Allah ya taimaka kuma Allah ya sanya albarka. Da wayannan 'yan kalmomi muke muku fatan alkhairi. Wannan taro Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka mai yawa cikinsa. Akwai tambaya ɗaya, wannan kuma na jin lacca ne na shi doctor, ko mun tashi watakila yana iya ba da ansa. Ya malam, mutum ne ya aure kuma ba shi da lafiya, amma da aka yi auren sai matan ta gane akan ba shi da lafiya, kenan mijin ne. To malam, yaya matsayin aurensu? Kenan ina jin ta aure miji ne, sai aka waye gari mijin ba shi da lafiya. To ba mu san irin rashin lafiyan ba, amma dai ga dukkan alama ya nuna kamar rashin lafiya ne da namiji bai iya kusantan iyalinsa, haka nake zato. To wannan shawara ce mai kyau. Ko ina na tsammani akwai amira, Dakta yana ba da shawara ta tuntubi amirar garinsu a san wani irin matsala ne kuma a san ta ina za a shigo. Babu shakka matsalolin mata akwai buƙatar mata su sanya abin yake, kuma a sanya mata a ciki ta wurin warware wannan matsaloli nasu. Domin kana ba da fatawa baka san menene ba, sai ka je ka baro aiki. Saboda haka muna fatan Allah shi taimaka kuma ya sanya albarka. Allah ya taimake mu baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لربي تبصرنا بدربي تخط الحق نهجا له نمضي بركبي. أخوتنا لربي تبصرنا بدربي تخط الحق نهجا له نمضي بركبي. عقدناها أخوة